Inna lillahi, ashe Hadiza Gabon cutar kansa ce da ita. Abun mamaki, 'yan ta'adda sun saka tear gas a tsangayar Pantami. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe, a halin yanzu ba ta tabbatar da cewa wannan raɗe-raɗi da ake ta yi na Hadiza Gabon tana da ciwon kansa, to duk wanda ya faɗa fa ƙarya ne, domin kuwa dai kawai ta je ta yi slimming ne. Ita ma kanta Fulde Gombe ta ce da za ta samu dama ita ma za ta gwada yi. To a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo na Aminu J Town inda yake magana, inda yake jan hankalin Sheikh Isa Ali Pantami da kada yadda ya ce ko kuma dai ya yadda da cewa an saka tear gas a tsangayarsa, kawai ƙarya ce ta mutane. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum, fatan mun tashi lafiya. Ya zafi zafin nan? Dan Allah dan Annabi jama'a, ni dai da wani magana na zo, kuma wallahi da ni a ciki, ba wai akan ku ko kaɗai ba. Kuma ni sai da na yi sallama kafin na yi maganan nan. Daga jiya zuwa yau, banda hotunan Hadiza Gabon, babu abin da yake trending. A ɗauko hotonta wanda ta yi slimming da wanda da take da ƙibanta a haɗa a kafe, wasu su zage ta, wasu su mata ba'a. Don Allah ba kwa gajiya? Don Allah don Annabi ba kwa gajiya akan matan nan? Don Allah don Annabi, a arewacin Najeriya nan tun da Hadiza Gabon ta baro garinsu ta shigo arewa, don Allah don Annabi wa ta taɓa ajiye wayanta kamar haka yanda na ajiyar nan, ta zagi uwarsa, ta zagi ubansa, ko shi kansa ta zage shi? Don Allah jama'a ba kwa gajiya? Kusan shekara ɗaya zuwa ɗaya da rabi kun sa ta a gaba. Wallahi abun ne ya yi yawa har na iya fitowa ne magana. Ba wai zunzurutun ina so ba ne. Wani abun da ya kama kai ke dole sai ka yi maganan nan. Duk da ma maganan ka ba zai yi amfani ba, amma idan aka yi wa'yansun suna gani su ji, wa'yansun suna bari, wa'yansun ba sa bari. Don Allah don Annabi jama'a, ko dabba ka sa a gaba, ko dabba ka sa a gaba ya yake ji bare mutum musulmi ɗan uwanka? Kwaman kawai, kwaman kawai ta baro ƙasarta ta zo ƙasar ku, ku dinga mata haka. Yanzu duk raman nan da ta yi a cikin 'yan ƙasanta, don Allah don Annabi, a cikin 'yan ƙasanta wa kuka gani ya fito yana mata wannan abun? Saboda duk lalacewan naka, naka, naka ne. Duk yadda naka kai ga lalacewa kana son kayanka. Banda 'yan Najeriya babu wanda ya fito yake mata can fuskan nan. Dan Allah dan Annabi jama'a, a dai wannan gidan duniya da muke ciki kowa ba ra'ayin kansa yake bi ba. Kwanakin baya ta fito ta yi laifi lokacin da aka dinga rikicin ta ƙi ta kafe hoton Baba Adamu a cikin gaban wannan ɗinta, top show ɗinta. Aka fito aka yi ca a kanta. Har ni ma na yi magana a kanta, tunda dai muna son Baba Adamu, ba ma son abin da zai taɓa shi. Ta zo ta ji maganan mutane, ta ɗauki hoton Baba Adamu Adam A Zango ta sa a cikin room ɗin show, wannan top, gaban show, top show ɗin ta har ina ɓata. Dan Allah dan Annabi ya kuke so ta sa ranta ne? Dan Allah me ta muku a gidan duniyan nan kuka sa ta a gaba? Yanzu ku a gidan duniya ba ku da wani abu sai dai idan ɗan uwanku musulmi ya fito ya yi abu nan ma na ra'ayin kansa ne ku sa shi a gaba. Tsakani da Allah ku komai sai kun mai da shi trending. Ku ko tausayinta ma ba kwa ji. Tun da kun yi, kun yi ta dawo da ƙibanta nan ta ƙi ta dawo, dole ne? A gidanku take ci ko a gidanku take sha ko a gidanku take kwana, ko ku kuke bata kuɗin slimming ɗin nan? Kuma sannan wai ha da ke ma mace, ha da ke ma mace wai zaki iya zuwa ki kwaikwayi yar uwarki mace saboda rashin lissafi. Ga ki ma honorable, ke yar siyasa ce ma, ke ce ma katotuwan abin zagi. Amma wai ke ne kika fito kina zagin yar uwarki mace, wai kina kwaikwayar ta.
Mace 'yar uwarki, uwarki, addanki, ƙanwarki, 'yar uwarki ta ko'ina, ciwon ya mace ne, ya mace ne. In maza su ba sa lissafi da su maza ne da su iya yin komai, saboda za ka samu wa'yansu ma suna yi mata magana ne ba ta kula su, shikenan sun samu daman da za su fake su zage ta. Wai har da ke ma mace, har da ke ma mace, wa za ki iya fitowa ki kafa hoton 'yar uwarki mace wai kina zaginta, wanda ke ma fa a duniyan nan kike ba a gama miki halittan ki ba, ba ki gama sawa kanki ra'ayi ba fa. Girma fa kike kina daɗa dawowa yarinya, baki san fa ƙarshen ki wani irin ra'ayi bane zaki bijiro wa kanki, wai har zaki zo ki ɗauki bulumboti na yara.
To mu dai muna Allah wadai da wannan abin da ya faru. Muna Allah wadai da wannan abin da ya faru. Abin da ya faru shine yau a tsangayar Baba Gwani, Gwani Alkamatu, an yi taron siyasa, kuma tawagar Sheikh Isa Ali Pantami ta zo. An zo wucewa aka tsaya a daidai wurin, aka watsa wa yaranmu tear gas. Haka aka yi? Mu
Yan saboda Allah, saboda Allah, saboda Annabi, kawai dan an zo wucewa tawagar Malam Isa Ali Pantami, sai kawai malam ya auna ya ga can ai tsangaya ne, kawai sai malam ya ce a buga musu tear gas. Yan tsakani da Allah, ko mahaukaci ne kai aka gaya maka wannan magana, magana ce ta ɗauka kuma magana ce ta mai hankali, cikin girmamawa malam da mutuntawa. Haka kawai saboda shi yana ɗan Izala kuma yana neman gwamna a Gombe, ku kuma kuna 'yan ɗarika, bai faci gwamnan ba, wucewa ya zo yi kawai da ya ankara ya gane nan tsangaya ne, sai ya ce a buga muku tear gas. Shikenan kai a ƙasar nan dai ka siffanti da addini, to komai kai ba kai. Haba haba malam, wannan magana taka ba daidai bane. Wallahi tallahi Malam Isa Ali Pantami ba zai ce a buga muku tear gas kawai don son zuciya ba. Kuma wallahi malam ko ba a Gombe yake neman gwamna ba, to watsaya ya ce a buga muku tear gas, mai kuka masa? Shi kuma haka zai yi nashi neman gwamnan, kawai ka zo wucewa ka ce a buga wa mutane tear gas. A'a da Allah, ba haka adawa take ba, ba haka ake adawa siyasa ba. Kuma ina ganin da 'yan Izala da 'yan Shi'a da 'yan Gombe da koma waye a Gombe, idan ba ku haɗa kai kun kawo wannan mutumin, bai kamata a ce kun soke shi ba, saboda duk lalacin malamin addini a kowane ɓangare yake, wallahi ya fi jahili. Wa'anda suke mulkanku ba ilimin addini ko kaɗan, wallahi tallahi ba yawa ne da Allah. Haba da Allah, wace irin shirman magana ce wannan? Haba. To mu shikenan, mu masoyan malam ne. Malam Isa Ali Pantami yana ɗaya daga cikin mutumin da ku rubuta ku aje, za mu masa kamfen kai tsaye. Da muke cewa ƙasa ta rikice, ai ba wai an ce ba mutane na gari bane, akwai. Kuma da ɗan Izalan da ɗan ɗarikan da ɗan shi'an ya yadda Malam Isa Ali Pantami malami ne, kuma wallahi duk lalacin malam ya fi jahili, kuma muna tare da malam, kuma za mu malam kamfen da mu zo mu ta tallata jahilai wanda ba su san addini ba, ba su san hakkin Allah akan al'umma ba, ba su san komai ba. Gwara mu dinga tallata mutanen da suka siffanti da addini, ko ba komai za mu samu sauƙi wallahi. Wannan shine. Muna ba da haƙuri da yawun malam wa'anda aka buga wa tear gas, muna ba da haƙuri da yawun malam matsayin mu na masoya malam.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu fa Fulde Gombe ta fito inda ta ƙaryata maganar da ake ta cewa Hadiza Gabon tana da cutar kansa, to duk wanda ya faɗa fa ƙarya ne. To a halin yanzu fa ita Fulde Gombe ta fito inda ta ce ita ma da za ta samu dama za ta je ta slimming domin ta rage ƙibanta. To amma a halin yanzu fa wannan kalamai da ta yi fa mutane sun fara jin haushin ita Fulde Gombe. Sannan kun ga yanda a halin yanzu fa Aminu J Town ya fito inda ya ce mutanen da suke ta raɗe raɗin cewar wai an saka tear gas a tsangayar Sheikh Isa Ali Pantami, to duk wanda ya faɗa fa ƙarya ne, cewar Aminu J Town. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.